La tu'badu fil ard. Ya Ubangiji, cika min alƙawalin da kai min. Ya Allah, idan har wannan runduna da na taho da ita ya zanto an gama da mu a wannan yaƙi, a wannan fili na Badar, to ba sauran mai maka bauta a ban kasa. Manzo Allah bai gushe ba akan haka, ya daga hannayensa sama har sai da mayafinsa ya faɗi wanda yake sagale akan kafadunsa. Sayyidina Abubakar zai ɗauka ya mayar masa da shi akan kafadunsa, yana cewa da shi: kafaka munashadatuka rabbak, magiya da kake wa Ubangiji da nacewa da addu'a ya isa haka, Allah zai ansa maka. Sai wannan aya ta sauka: iz tastaghisuna rabbakum, tuna lokacin da kuke roƙon ubangijin ku, fastajaba lakum, sai Allah ya ansa muku, anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika, cewa lallai zan taimake ku da adadi 1000 na mala'iku, murdifina, suna masu bin juna, ko murdafina, za a turo su kashi-kashi, wasu su zo sannan a turo wasu su bi bayansu, sannan a turo wasu su bi bayansu, har su cika adadin da aka yi maka alkawari. Ubangiji ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, Allah bai mayar da wannan adadi ba ya zama 1000 sai dan bishara a gare ka, walitatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatan ku sun natsu cewa ba ku kaɗai kuke a filin yaƙin ba, taimakon Allah na tare da ku. Wa man nasru illa min indillah, babu wata nasara face daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz, wato mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa, sannan kuma Hakim, mai hikima a cikin duk abin da ya kaddara, mai hikima a cikin duk abin da ya hukunta cikin hukunce hukuncensa, cikin ababen da yake kaddarawa al'aqdar na rayuwar mutane akwai hikima, sannan cikin abin da ya zartar na hukunce hukunce nan ma akwai hikima. Shine ma'ana inna Allah azizun Hakim. To wannan aya haka take a nan gurin. A cikin suratu Ali Imran akwai ayoyin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake magana akan agaji da mala'iku. Ayar farko ya ce 3000, aya ta biyu ya ce 5000. Menene alaka tsakanin waɗancan ayoyi da wannan? Iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ika munzalin, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Ubangiji ta'ala ce tuna lokacin da kake cewa mummunai alan yakfiyakum rabbukum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin, bai ishe ku ba cewa Ubangiji ta'ala zai agaza muku da adadi 1000 na mala'iku waɗanda za 3000 na mala'iku da za a saukar da su daga sama. Bala, eh lalle wannan ya ishe ku a matsayin bushara, ya ishe ku a matsayin agaji. Duk waɗanda aka agazawa da adadin mala'iku 3000, yo ai an taimake su. Sai kuma aka ce in tasbiru wa tattaku, in har kuka yi haƙuri wajen bin Allah, in har kuka kiyaye dokokin Allah, wa ya'tukum min fawrihim hadha, kuma a yanzu bayan kun fito kafirai su ce za su kawo ɗauki su kawo muku hari, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ika, to Allah zai agaza muku da adadi 5000 na mala'iku musawwamina, dukkaninsu an sanya musu alama da suke shaida juna da ita a filin yaki, kowanne da rawani a kansa, su ne musawwamina. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulubukum. Wato Ubangiji ta'ala bai sanya wannan ba sai dan ya zama bishara a gare ku. To kaga nan gurin wato an ce 1000, a can gurin kuma an ce 3000, sannan zuwa 5000. To sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka tafi akan cewa dukkaninsu yaƙi ɗaya ne, a yaƙin Badar ɗin ne haka ta faru. Amma idan mun ce yaƙin Badar ne haka ta faru, kenan za a samu cin karo da juna tsakanin nan suratul Anfal da kuma suratul Ali Imran, domin nan an ce 1000 kawai, amma can an ce 3000 zuwa 5000. To amma sai malaman suka ce a nan gurin idan mun ɗauki kira'ar fastajaba lakum rabbukum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdafina, aka yi wa dalun sun fataha, sai ya zanto 1000 ɗin da aka faɗa a nan gurin an ce za a taimake ku da mala'iku adadi 1000, amma murdafina, wanda a iya ƙara muku sunan gaba.
Idan za a iya ƙara su nan gaba, kaga za su iya zama 3,000, za su iya zama 5,000. Kaga babu cin karo da juna tsakanin wannan aya ta 1,000 da waccan ta 3,000 da ta 5,000 a bisa ga kira'an murdafina, domin wannan kira'a ta zama fassara na waɗancan ayoyi gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai abin da yake faruwa shine wannan aya ta cikin suratul Anfal tana magana ne dangane da yaƙin Badar. Waɗancan ayoyi da ke cikin suratu Ali Imran suna magana ne dangane da yaƙin Uhud. A yaƙin Badar an yi alkawali za a taimaka wa manzon Allah da mala'iku 1,000, amma a yaƙin Uhud kuma an ce za a taimaka masa da 3,000 zuwa 5,000. Domin ayoyin da suke magana a can cikin Ali Imran gaba ɗaya akan yaƙin Uhud ne, tun daga faɗin Allah ta'ala wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minin maqa'ida lil-qital wallahu sami'un alim iz hamma at-ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Da haka jerin ayoyin suna magana ne akan yaƙin Uhud. Kaga kenan maganar 3,000 zuwa 5,000 yaƙin Uhud, maganar 1,000 kadai yaƙin Badar. Ina fata an fahimta. Ayar da ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla jumla ce i'tiradiyya, an kawo ta ne dan a ce a Badar ma kuna yan kadan Allah ya taimake ku, ballantana yanzu a Uhudu kun yi ƙarfi, dan me za ku tsorata wajen fita yaki? Ku fita mana. Dan me kuke jin tsoron fita? Kuna yan kadan an taimake ku, sai yanzu kuma kun yi ƙarfi sai ake taimakon ku, ku fita mana. Hikimar wannan ayar kenan ta walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Iz taqulu lil mu'minina ta koma ne dan ta sake dinkewa da wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, wanda ita ce mabuɗe na ayoyin yaƙin Uhud a cikin suratu Ali Imran. Sai zanto walaqad nasarakum Allahu bi Badrin jumla ce i'tiradiyya laysa laha alaqa bis sabiq wala bil lahiq, an zo da ita dan tuna musu ni'imar yaƙin Badar. Ina fata an fahimta. To amma annan sai wata rigima ta sake zuwa ta ilimi, ba rigima ta faɗa ba, ba rigima ta tashin hankali ba, rigimar ilimi. Shine rigimar ilimi sai wani malamin ya ce da kai, yo ai mun duba a tarihi ba a saukar da mala'iku a yaƙin Uhud ba, amma muna da hadisai masu ɗimbin yawa an saukar da mala'iku a yaƙin Badar. Abu Talha ya ce na bi wani kafiri da ya ga na fi shi ƙarfi ya gudu, na ɗaga takobi na ina bin shi, ina cikin tafiya sai na ji ana aqdim ya haizum, aqdim ya haizum. Na waiwaya baya ban ga kowa ba, kafin in sake waiwayawa sai na gan shi wanwar a faɗe, an ya faɗi a gabana, an sare shi a nan, gajini a nan, gajini a nan, gajini a nan, ko ban ga wanda ya sare shi ba. Sai na je na biya manzo Allah labari, ga abin da na ji, ga abin da na gani. Kunne na ya ji ana aqdim ya haizum, sannan kuma ga abin da na gani mutum ya faɗi ban ga wanda ya sare shi ba. Sai manzo Allah ce zalika madadun minas sama'i salisa, agajin sama ta uku ne cikin mala'iku. Wannan haizum din sunan wani doki ne na wani mala'ika a sama ta uku. Daga jin haizum ai ba dokin dan adam ba ne, dokin mala'ika. Yana zaburar doki na cewa aqdim haizum, ci gaba haizum, ci gaba, eh cin masa kafin ya kai labari. Kaga wannan akwai hadisai da dama a yaƙin Badar cewa lalle mala'iku sun sauka sun taya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma kuma ba a ga mala'iku a cikin yaƙin Uhud ba. Wannan ta sama har ya zanto cewa mutum 70 suka yi shahada cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi kansa tsira da aminci tabbata gare shi aka fasa masa kai, aka karya masa hakori, aka yi masa roti a yaƙin Uhud. Ma'ana mala'iku ba su sauka ba. To amma idan sun ce mala'iku ba su sauka ba, menene ma'anar waɗannan ayoyi guda biyu jere da juna cikin suratul Ali Imran? Sai suka ce ku kalli ayoyin, Allah ya yi alkawali ne kuma ya sanya sharadi, in kaza da kaza da kaza da kaza suka faru zan taimake ku da kaza da kaza. To in kaza da kaza da kaza da kaza ba su faru fa, taimakon ba zai zo ba. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin, bala in tasbiru, to su ko lam yasbiru din, wa tattaqu lam yattaqu din, Wa yatukum min fawrihim hadha, kaga an kawo sharadi, lam yasbiru wa lam yattaqu, ba su yi takawa din batun da manzon Allah ya ce ku tsaya a nan kar ku bar nan, sai da suka bar wajen. Har Allah ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu iz tahussunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum, kaga sun saba kenan, min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Sannan waɗansu sun gudu daga cikin su. Allah ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytan bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Sannan ya ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Duk wannan na nuna ba a samu as-sabru tattare da su ba, ba a samu at-taqwa hakikanin ta ba a wannan lokaci tattare da su ba. Dan haka agajin mala'iku bai zo ba, wanda kuma agajin an kawo shi ne da wannan sharadi. In sun cika sharadin agajin ya zo, in ba su cika ba ba zai zo ba. Ina jin mun warware matsalar gaba ɗaya, ba cin karo da juna tsakanin wannan aya ta suratul Anfal da waɗancan ayoyi na wato ainihin suratul Ali Imran. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Aya ta gaba Allah ta
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Iz yughashshikum an-nu'asa, tuna lokacin da gengedi ya rinka lulluɓe ku, Ubangiji ta'ala ya sa gengedi ya lulluɓe ku amanatan minhu, dan amintarwa daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Lokacin da kuke cikin firgici, kuke cikin razani, kuke cikin jin tsoro, an ba ku labarin cewa abokanan adawar ku sun ninka ku yawa har sau uku, yawan makamansu sun fi naku yawa. Da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga Madina da mutum 313 ko 15 ko 17, waɗancan su suna mutum 1000 da wani abu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayayyar hawa raƙuma ake yi, kowane mutum ɗaya fara raƙumi uku, saboda ƙarancin abin hawa tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma cikin wannan kasan har da Annabi aka yi, shi ma da mutum biyu akan raƙumi ɗaya, wannan ya hau idan an ci kilomita 2 ko 3 ya sauka, wani ya hau kilomita 2 ko 3 ya sauka, ɗaya ya hau. Sauran suka ce sun yafewa Annabi nasu kasan ya hau. Annabi ce ma antuma bi aqwa minni, ko din ba ku fi ni ƙarfi ba, wala bi atma'a minni fil ajr, sannan kuma ba ku fi ni kwaɗayin lada ba. In ƙarfi ne yasa kuke ganin za ku tafi a ƙasa, na fi ku kuzari. In kwaɗayin lada ne, na fi ku kwaɗayin lada. Haka manzan Allah shi ma za a hau a kilomita 3 a sauka, wani ya hau, wani ya hau, sallallahu alaihi wa sallam, dan ya koyar da tarbiyya ga al'umma, dan ai taimakekeniya da juna wajen wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Saboda haka da aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hikimar yaki sai ya tara sahabbai ya jijji ra'ayinsu. Me kuke ganin za a yi? Kuna ganin a iya yin wannan yaki?
Umar dan Khattab ya daga hannu ya ce a shirye muke ko mu mutu ko mu yi rai. Yayi jawabin da zai iya yi ya gama. Sai wa Miqdad bin Amr shi ma ya tashi ya daga hannu, a shirye muke ko a mutu ko a yi rai, ba za mu ja da baya ba. Manzo Allah ce ku dai ƙara bani shawara, dan ya ga duk lokacin da ya nemi shawara muhajirun suke daga hannu. Yau dama ai tare suka taho da shi daga Makka, mutanen da suka taho da shi tare daga Makka yanzu kuma sa juya masa baya ne. Manzo Allah kuma so yake ji ra'ayin mutanen Madina. Kar ku manta mutanen Madina kafin manzo Allah ya hijira zuwa gare su sai da aka yi yarjejeniya tsakaninsu da shi. Suka ce mun ji mun gani, duk abin da za mu hana ma kawunan mu da ƴaƴanmu za mu hana maka shi, duk abin da za mu baiwa kawunan mu da ƴaƴanmu da matanmu za mu baka shi, jininka namu ne, namu naka ne, yadda za mu tsare jininmu da na matanmu da na ƴaƴanmu za mu tsare jininka da na kaza da kaza. Manzo Allah ya san da wannan alƙawalin, amma tare da haka tun da ya nemi shawara ya ga mutanen Makka suke ta ba da shawara, so yake ji ra'ayin mutanen Madina. Ashiruni ya qaum, ku bani shawara ya jama'a. Sai Sa'ad ibn Mu'az ya ce ka annaka ta'anina ya Rasulullah, alamu na nuna mu kake so ka ji ra'ayin ya manzo Allah. Manzo Allah ya dan gida kai ya murmushi, ku nake so in ji ra'ayin ku. Yace haba manzo Allah, mu yi alkawali da kai sannan mu zo mu warware. Ai alkawalin bai takaita ba cewa sai an kawo maka hari a Madina, inda duk ka ga dama ɗauke muka tafi da mu, kulla sulhu da wanda ka so, warware igiyar sulhu da wanda ka so, yi shiri da wanda ka so, tsokani fada da wanda ka so. Wane mutum malam sahabbai ba da ba. A shirye muke muna tare da kai daga nan har bakin teku, in ka ce a tafi a ƙasa babu ja da baya, ba abin da zaka gani sai abin da zai faranta maka rai. Manzo Allah ya ji daɗi ya ce to shikenan a tafi. Aka tafi aka ci gaba da tafiya. Manzo Allah so yake ya gano abokanan adawarsa su nawa ne, menene makamansu. Sai ya tsaya ya yada sansani a wani waje, sai ya tura sahabbai mutum biyu, ya ce ku je ku yi shigar burtu ku gano mun su nawa ne. Ga wata rijiya can ga alama za su turo a ɗebi ruwa, in sun turo wani bawa ko yaro ɗiban ruwa, ku yi ƙoƙarin ku gano su nawa ne. Bayan sun tafi, manzo Allah kun ɗauka zama zai yi, sai ya kira sayyidina Abubakar ya ce mu kuma zo mu bi ta nan, mu ma mu je mu nemo labarin namu na kanmu. Bai kwanta barci ba sallallahu alaihi wasallam. Shugaba mai adalci kenan, kwamandan kwamandoji sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya sai suka gamu da wani dattijo. Dattijon na son ya ce daga ina kuke, sai manzo Allah ya riga shi tambayarsa, daga ina kake dattijo? Saboda baya son a tambaye shi kare ce daga Madina nake, bai san ba wannan dattijon ko abokin adawa ne. Amma in ka riga shi tambaya, kaga yanzu ka ba shi nauyin ya baka ansa, a madadin ya dora maka nauyin kai zaka ba shi ansa. Manzo Allah ko baya ƙarya baya yaudara. Dattijo ya bayanin daga inda yake, da ya je zai tambaya sai manzo Allah ya kare masa tambaya, da ya je zai tambaya tun manzo Allah ya kanan da shi tambayoyi. Dattijan nan da ya buɗe baki ya shiru, can da ya samu dai wata yar kafa ya ce wai ku daga ina kuke? Sai manzo Allah ya ce mu mutane ne daga ruwa muke, nahnu qaumun min ma ko nahnu min ma. Sai ya shiru ce min ma, daga bakin teku, kila daga tekun Dijla a ƙasar Iraki, kila daga tekun Fasha, kila daga ya dai tafi. Kafin ya tsaya yana tunani manzo Allah ya ce Abubakar ku tafi, ku tafi, ku tafi. Suka yi tafiya suka ƙyale. Malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi mu mutane ne da aka halicce mu daga ruwa. Fal yanzur al insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Sai manzo Allah ya ƙyale shi cikin jimami ya wuce ya tafi da shi. Ya tara labarin da yake so wurin dattijo, dattijo bai samu abin da yake so daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Can waɗanda manzon Allah ya tura sun farauto waɗansu mutane guda biyu. Daga ina kuke? Ce cikin mutanen Abu Jahil suke. Ku nawa ne? Ce wallahi ban san ko mu nawa ba ne ba. Manzon Allah sai ya tsaya ya ce raƙuma nawa ake yankawa a yini? Suka ce wata rana raƙumi 9, wata rana raƙumi 10. Ce duk ku cinye? Yace duk mu cinye. Yace to ko ku 900 ne ko kuma ko 1000. Manzo Allah sai ya fitar da wata formula ta mathematics, kowane raƙumi ɗaya mutum nawa? 100 a yini. Abinci sau uku a yini, raƙumi ɗaya mutum 100. Sai manzo Allah ya yi istintajin su 1000 ne. Kaga haka ake son shugaba mai kaifin basira. Ka haɗa waccan waya, ka haɗa waccan waya, ka haɗa wannan, ka fitar da sakamako. Dan ba komai za a faɗa maka ba, kai za ka yi ƙoƙarin ka gano da kanka. Kaga a nan yanzu manzo Allah ya san adadin mutanen, ya san tadadin da suke tare da shi, ya rage kuma a ina ya kamata ya yi sansani.
Tunda filin Badar din fili ne mai faɗi, ya sansani wurin da ya dace. To a inda suka yada sansani sahara ce, Badar din gaba ɗaya ko yanzu ka je wajen sahara ce. Saboda haka sahabbai ga ƙarancin ruwa a wajen, ko da yake akwai rijiya da ta can da ta can da ta can, sannan kuma ga sahara ga menene, duk yawanci suna cikin firgici da tsoro. Sai Allah madaukakin sarki ya ni'imtar da su da ni'imomin da zai yi bayani a cikin wannan aya. Iz yughashshikumun nu'asa, tuna lokacin da Ubangiji ya lallabar muku da gengedi, amanatan minhu, idan ya zanto aminci daga gare shi, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama a kanku, li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da shi, wa yuzhiba ankum rijza shaytan, ya kawar da dattin shaytan tattare da ku. Me ake nufi da dattin shaytan tattare da su? Waɗansu daga cikin su aka ce da suka gansu wurin da babu ruwa, suka ce yanzu gashi za mu faɗa da abokanan adawar mu kuma babu da ruwan sha, suna cikin shakka da wasuwasi, kada shaytan yayi wasa da hankalinsu, sai Allah ya saukar da ruwa. Sannan yaƙi a cikin sahara ba kowa iya shi ba, dan kana taka yashi kafarka tana zamewa, Allah ya saukar da ruwa, ƙasa ta haɗe da juna ta yadda zaka taka kafarka ba za ta zame da kai ba, takon dokinka ko raƙuminka ba zai zame da kai ba. Wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum, kuma dan Allah ya kulle zukatanku cewa alama ce ta bishara cewa zai ba ku nasara. Tun daga ruwan sama an samu, alama ce za ku yi nasara. Kun kasa yin barci da daddare saboda tsoro, yanzu Allah ya kaddara gyangyaɗi ya kama ku da safe ku samu ku rinsa don ku samu nishaɗi, alama ce ta nasara. Wa yusabbita bihi al-aqdam, kuma dan Allah ya tabbatar da digadiganku ba za su rinka zamewa ba akan wannan sahara saboda ruwa ya sauka kasa ta kame da juna. Iz yuhi rabbuka ila al-mala'ika, tuna lokacin da Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga mala'ikunsa, ya ce anni ma'akum, ina tare da ku da jina da ganina da ilimina. Fasabbitul ladzina amanu, ku je ku karfafi gwiwar mummunai, ku tabbatar da su kada su razana. Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, da kaina zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Fadribu fawqa al'anaqi, ku yi tasara saman wuya. Wadribu minhum kull banan, ku yi tasaran kowace gaba ko ka samu daman ku sare ta, ku sare ta. Ma'ana sai ake baiwa mutane inda za su kai sara fawqal anaki. Idan an ce saman wuya, sai waɗansu malamai suka ce lafazin fawqa ɗin nan za'id ne. Abinda suke nufi da za'id, suna nufin an zo da shi don ƙarfafa zance, ana nufin a sari wuya sai aka ce saman wuya. Haka waɗansu malaman tafsirin suka ce, domin lokacin da kuke yaƙi in zaka fulle kai kan ai wuya zaka sara, amma idan ka samu saman wuya fa sama da kai kenan ko kuma daidai kai kenan. Waɗansu malaman tafsirin suka ce ba ruwanmu, yadda Allah ya faɗi kalmarsa haka za mu ɗauka. Saman wuya abin nufi ka daki mutum a kai rikici tukuna ya rasa inda yake sai ka fulle kan, ko ba haka ba haka ba ne ba. Yana wadribu minhum kull banan, sannan ku sari kowace gaba kuka samu dama. To kaga irin waɗannan ayoyi su suke tayar da hankalin duk wanda yake makiyin Allah. Amma a nan gurin idan suka lura ana umarni ne ga waɗanda aka ci zalunsu aka zalunce su, Allah ke nuna musu yadda za su yi su rama. Ba ana umarni ba ne ga azzalumai don su je su zalunci wanda bai yi zalunci ba. Ba ana umarni ba ne ga wani don ya je ya faɗawa wanda bai ji ba bai gani ba. Ana umarni ne ga wanda aka cuce shi, aka kore shi, aka rusa masa gida, aka kona masa masallaci. Dan ayoyin kafin su ce ayi jihadi sai da suka ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. أذن أن إذني kaga da an hana izinin a karan fari kenan. Suka ce mu fita yaki, aka ce kufu aidiyakum wa aqimu sala, ba fita yaki, ku dai ku yi ta sallah. So muke mu fita yaki, aka ce a'a, ku kame hannunku ku yi ta sallah. Daga baya zaluncin yayi zalunci, an rusa musu gida, an kona musu makaranta, an rufe kungiyoyinsu na addini, an yi kaza, an yi kaza. Sai Allah ce uzina, an ba da izini, an ba da green light lillazina yuqataluna, ga waɗanda ake taya kasu da Allah na ce musu kufu aidiyakum, ana karkashe su, Allah na ce musu kufu aidiyakum. A yanzu an ba su izini bi annahum zulimu, Cewa lalle kam an zalunce ku. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah mai iko ne akan ya taimake su. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, su ne waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da haƙƙi ba, ba su yi komai ba, ba su takawa kowa ba, ba su zubarwa kowa ba. Illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kawai dan sun ce Allah shine Ubangijinmu. Kaga duk ayoyin jihadi idan ka kalle su akan wannan tsarin suke tafiya. Ba wata hanya da mutum zai biya soki jihadi da cewa ta'addanci ne, jihadi adalci ne, jihadi ramuwar gayya ce, jihadi ɗaukan fansa ne ga wanda aka zalunta. Ina fata an fahimta. Domin da zalunci ne da tun karan fara sai a ce ku yi, amma karan fara su suke cewa za mu yi, ana cewa kuffu aydiyakum wa aqimus salat. Kaga haka ayoyin suke nunawa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull banan zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu. Kamar mai tambaya yayi tambaya, dan me aka ce mu yake su, dan me aka ce mu sari kowace gaba? Allah ce zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasula. An yi hakan ne dan saboda sun sabawa Allah, sun sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa man yushaqiqi Allah wa rasula, dukkan wanda ya sabawa Allah ya sabawa manzon Allah, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne a gare shi a duniya da lahira. Zalikum fazuquhu, lalle wannan shine abin da ya cancance ku ko kafirai, fazuquhu, ku dandane shi. Wa anna lil kafirina azaban nar, kuma lalle kafirai suna da azaba ta wuta. Allah shi tsare. Wato kenan dalilin shar'anta jihadi farko ku sun zalunce ku, to ku rama. Sannan dalili na biyu sun saba wa Allah mahaliccin su. Allah yana so ya yi musu azaba, amma ku mummunai ko ne sinadarin yi musu azabar, ko ne makamashin yin azaba ga kafirai a nan gidan duniya. An gane ko? Da haka ya ce faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin qatiluhum yu'azzibuhum Allahu bi aydikum. Mahallu shahid din kenan. Qatiluhum, ku yaƙe su. Kamar mun yi tambaya mun ce saboda me za mu yaƙe su ya Ubangiji? Sai Allah ce yu'azzibuhum Allahu bi aydikum. Allah na so ya musu azaba amma ta hannayenku, ko ne makamashin da za a yi musu azabar. Inda ya ga dama sai ya saukar musu da azaba irin ta Adawa ko ta Samudawa ko ta mutanen Annabi Lut. Inda ya ga dama sai ya saukar musu ta azaba da aka halakar da mutan farko, amma bai yi nufin wannan ba, sai yake so ya azabce su ta hanyar ku. Yu'azzibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Sun saba masa, bayinsa ne, ya ce ai musu hukuncin haka. Ya zalunce su ko ya yi musu adalci? Ya yi musu adalci, dan mallakarsa ce, su bayin mallakarsa ne gaba ɗayan su duk inda suke. Idan ya hukunta ya ce ai musu kaza, bai zalunce su ba. Dan me wani zai ce ba haka ba? Wane ne zai ce ya fi Allah san bayinsa? Wane ne zai ce ya fi Allah sanin me ya dace da bayinsa? Babu shi. Zalikum fadhuquhu wa anna lil kafirina azaban nar. Aya ta gaba Allah ta bi.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafurta, zahfan, suna masu fuskantar ku a filin yaƙi, fala tuwalluhum al-adbar, kar ku juya musu baya. Lafazin zahaf Abin da ke nufi suna masu fuskanto ku. Wato asalin kalmar masdar ne, amma ana amfani da ita ana nufin jam'i na mutane. Fala tuwalluhum al-adbar, kar ku juya baya ku ce za ku gudu. Ma'ana ko da kun hango su, komin yadda kuka gansu suna da yawa, kar ku gudu, ku tsaya. Ubangiji ta'ala zai taimake ku. Za ku ci nasara ne dan ƙarfin imanin ku da kimtsin da kuke da shi na tanadi. Ba lalle ba ne ya zanto tanadin ku a ƙasa ya kai nasu yawa. Sa iya fin ku tanadi, amma ku ɗara su ta fuskar imani sai ku ci nasara a kansu. Wa man yuwallihim yawma idhin dubura, dukkan wanda ya juya musu baya a wannan rana, illa mutaharrifan liqitalin, sai fa in yayi hakan ne dan wata dabara ta wato dan wata gociya ta yaki, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko wanda zai tare zuwa ga wata babbar runduna ta yaki, sai fa in yayi hakan ne dan wannan. Amma in ba haka ba, duk wanda ya juya musu baya a wannan rana, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, hakika ya dawo da fushin Ubangiji. Wa ma'awahu jahannam, kuma jahannama ita ce makomarsa. Wa bi'sal masir, tur da makoma in ta zanto ita ce wutar jahannama. Wato wannan aya ta zama nassi da ke haramta mummuni ya gudu a filin yaki. Manzo Allah ya ƙirga wannan ɗaya daga cikin kaba'irul zunub, manyan zunubai guda bakwai, da ya ce wato zunubai guda bakwai masu hallakarwa ne. Ya fara su da shirka, sannan kuma ya kawo wannan at-tawalli yawmaz zahab a matsayin shine na shida, sannan wa qazfil muhsanatil ghafilatil mu'minat a matsayin na bakwai. Ma'ana mutum ya gudu a wajen yaki. Malamai suka ce ya halatta mutum ya gudu idan ya yi gudu ne ba gudu na a koma gida ba, gudu na dabara. An fahimta ko? A biyo ka a guje ka dan ja baya, abin da kake nufi ka ja ka gudu da shi zuwa wani wuri sannan ka dawo a kansa, wannan babu laifi, shine illa mutaharrifan liqitalin. Ko kuma ka gudu da nufin dama ka je ka tsokano su su taho dan ka kai su su zama nama a wajen babban rundunar da ta yi kwanto a can baya. An tuna ku ne ku biyar ko ku shida, da kuka je kuka tsokane su aka dan fara bugawa, daga nan gurin sai kuka fita a guje, su kuma suna ganin sun samu garafasa, ashe ƴan uwanku sun yi kwanto, shine aw mutahayyizan ila fi'atin. Wannan dabarar yaki babu laifi. Dama shi yaki yaki ne akan alkarru da kuma alfarru. Alkarru shine ka kai hari, alfarru shine ka janye, ka ja da baya. Gwani wajen kai hari da gwani wajen iya janyewa, wannan shine babban kwamandan yaki. Duk wanda bai iya kai hari ba sai ya kai hari bai iya timing ba, sai ya yi hasaran sojoji da yawa. Kila hasaran mutum 10 ya kamata ya yi, sai ya hasaran 20. Sannan wanda bai iya janyewa ba sai ya yi mummunan sanya lokaci wajen janyewa, ya janye a makare bayan an kashe masa adadin mutane da yawa. Kaga janyewa wasu amfanin ta ba ta da yawa. Amma da ya hango yawan mutanen waɗancan, ya kalli sojojinsa, ya ga koda suna da kimtsi to bai kai na waɗancan ba, ko kuma suna da kimtsi amma an daɗe ana yaƙin sun gaji, awa 5 6 ana yaƙin, wancan kuma sun janye waɗansu sun turo wasu, to shi ma nan sai janye wannan dan ya zubo waɗansu, ya janye wannan dan a gudu a dawo idan an jima. Amma wanda yake cewa ai mu jarumai ne sa gudu ki gudu, wawa kenan. Ai idan kora ta kora dole ka gudu. Ina fata an fahimta. Annabi Musa ba sojoji ba, maciji ya gani ya gudu, sanda ya jefar ta zo macijiya, walla mudbiran wala mai aikif, ya zura a guje juya ko waiwaye baya yi. To sai ka ce ba jarumi ba ne ba. Gudu a lokacin da ya dace a yi gudu, tsayawa a lokacin da ya dace a yi tsaya, wannan shine jarumta. Amma ka gudu a lokacin da bai dace a gudu ba, ka tsaya a lokacin da bai dace a tsaya ba, to wannan shine wauta. Tsayawa inda bai dace a tsaya ba wauta ne, guduwa inda bai dace a gudu ba tsoro ne. Amma in ya dace ka gudu ka gudu, daga baya kuma ka dawo. Shi yasa Allah ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin. Amma sai ka ji yan farauta ana zuga mutum wai shi sa gudu ki gudu, wai shi baya guduwa. A shi yasa wani ce wai in kaga ki gudu na tsayawa bai ga sassa gudu na zuwa ba. In ya ga sassa gudu dole zai fita guje, ko ba haka ba? To dan haka dai a taƙaice wannan shine salo na yaki. Sannan kuma idan kafare sun ninka ku yawa, abokanan adawa sun ninka ku sau biyu zuwa abin da ya sama, to wannan ma ya halatta mutum ya gudu. Amma idan ku 10 ne su 20, bai halatta ka gudu ba, ballantana kuma ku 10 su 15, ku 10 su 17, duk bai halatta ku gudu ba. Dole a tsaya a yi gumurzu. In ka gudu to za ka shiga cikin faqad ba'a bi ghadab min Allah. Waɗansu malaman suka ce sai fa inda ka gudu din dama ku nan karamar runduna ce za ka gudu zuwa babbar runduna da komanda yake, to wannan babu laifi ko mun nisanta. Shi yasa Umar dan Khattab A lokacin da aka yi yaƙin buɗe ƙasar Fasha, su Abu Ubaid, wato lokacin da aka wani gumurzu wajen ƙetare wata gada ta shiga Almada'in, gumurzu ya gumurzu, sojojin sun yawa, sun yi ni suna yaƙi, an gaji, jarumai sun gaji, shi kuma yana ganin ba zai ja da baya ba, a nan gurin yayi shahada. Umar dan Khattab yana Madina, ya ce da ya gudo ya zo nan gurin lakuntu lahu fi'atan, da na zama fi'a ɗinsa, ya fita daga fushin Ubangiji, faqad ba abi ghadab min Allah, ba za ta shafe shi ba, da sai ya zanto au mutahayyizan ila fi'atin. Kaga tun daga Fasha inda ya gudo ya zo Madina, Umar dan Khattab ya ce da na zama ni ne fi'a ɗinsa, wato ya samu hanzari a wajen Allah, bai yi laifi ba da ya gudu. Ina fatan kun fahimta. Ubangiji ya ce to idan wannan ta faru to shikenan mutum bai yi laifi ba, amma wanda ya gudu ba tare da wancan ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. To an riga an zo filin Badar, manzo Allah ya gama addu'a, ya fito daga inda ya fito. Kafirai sun riga sun hango mummunai, mummunai sun riga sun hango kafirai, an riga an taho, su kafirai sun ga yawan mummunai. Ubangiji ta'ala ya kara kankanta su a idan mummunai din, suna ganin cewa wankin hula ne, ba zai kai su dare ba. Su ko mummunai Allah ya kankanta kafirai a idan su, suna ganin kamar kafirai din yan kaɗan ne, su ma sun sa rai game da nasara. Allah ya yi haka don karfafan mummunai kar su gudu. To da aka fito filin yaƙin sai aka ce a fara da mubaraza, wato waɗansu su fito daga can, waɗansu su fito daga can. Sai mutum uku cikin kafirai suka fito, da Utba ibn Rabi'a, da Shayba ibn Rabi'a, da Al-Walid ibn Utba. Nan sai mutum uku cikin mutanen Madina suka fito. To da yake su waɗancan Qurayshawan dangi ne, sai suka ci haba, mu Qurayshawa mu fito sannan a ce wani mutumin Madina zai fito? Yan an isa su muhajirun din yan dangi irin mu ya kamata su fito. Sai Hamza ibn Abdul Muttalib ya fito, sai Ali ibn Abi Talib ya fito. Ai duk Qurayshawan dangi ne, in kai ba Qurayshi ne baka fi su zama ba Qurayshi ba. Sai Abida ibn al-Haris shi ma ya fito. Kowa ya kama nashi. Ali ibn Abi Talib ya gama da nashi kafin ka ce kwabo, Hamza ya gama da nashi kafin ka ce kwabo. Sannan suka taya Abida ibn al-Haris ya gama da nashi. Sun yi wa juna rauni, su Aliyu suka taya shi ya ƙarasa nashi, sannan suka ɗauko shi suka dawo da shi cikin nan. Manzo Allah sai sake samun ƙwarin gwiwa, wato can an kashe uku, nan an kashe nawa? Ɗaya, tun kafin a je ko ina. Kaga wato kenan an fara samun wata bishara. Kar ku manta ga ruwa da aka yi, kar ku manta ga gyangyaɗi da Allah ya sa musu suka samu suka yi barci, nishaɗi ya dawo jikinsu. To kaga duk wannan waɗansu mubashirat ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ali bin Abi Talib, jumko man ƙasa cikin tafin hannu guda. Sai Ali bin Abi Talib ya jumko ƙasa cikin tafin hannu guda ya biyo manzon Allah. Sai manzon Allah ya karɓa ya haka, sai ya watsa inda taron kafirai suke. Sojoji 1000 da manzon Allah ya watsa ƙasar gaba ɗaya, Ubangiji ta'ala ya turo wata iska ta watsa ta, sai da ta faɗa idan kowane ɗaya cikin su. Shine annan sai Allah ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Falam taqtuluhum, ba ku kuka yaƙe su ba da ƙarfin ku kadai, walakin Allah qatalahum. Allah ne ya yaƙe su da ƙarfin shi, ku dai an ajiye ku ne a hoto a ganku. Wa ma ramaita iz ramaita, ba kai ka isar da jifar ba lokacin da ka jefe su, walakin Allah rama, Allah ne ya sadar da jifar zuwa ga idanunsu. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa Allah madaukakin sarki ya tabbatar da manzon Allah yayi jifa, amma kuma ya ce manzon Allah bai yi jifa ba. Yanzu a nan gurin sai wani ya ce ai kamar ya zama tufka da warwara, wa ma ramaita iz ramaita, ba kai jifa ba yayin da kai jifa, tufka da warwara kenan. Amma abin da aya suke nufi, wa ma ausaltar ramya iz ramaita, ba kai ka sadar da jifar ba lokacin da ka jifa, ba kai ka sadar da abin jefawar ba, iz ramaita yayin da ka jefa din, walakin Allah rama, Allah ne ya sadar, kai ka jefa, Allah kuma ya ƙarasa abin ya isa inda aka jefa. Ya salam. Wato akwai jifa daga hannun manzon Allah, akwai isar da jifa zuwa ga abin da aka jefa. Manzon Allah shi ya jefa ko shakka babu, amma ba shi ya sadar da abin ba, wa ya sadar da shi? Shine ma'anar walakin Allah rama, Allah ne ya sadar da jifar. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana.
Dan Allah ya jarrabu mummune kyakkyawar jarrabawa, shine su ci nasara. Inna Allah sami'un alim. To da aka yi wannan, kaga kowa kasa ta isa idan sa, kura ta buce idan sa, ya kome yake da shi. Sannan sai manzo Allah ya umarni kawai sahabbai su shiga filin daga. Sai kawai suka shiga filin daga. Kar kuma daga mala'iku sun riga sun karasu. Shikenan kawai sai aka shiga filin daga. Aka yi ta yi kafin ka ce me, an kashe kafirai mutum 70, an ɗaure mutum 70 cikin fursunonin yaƙi. Ubangiji ta'ala ya jarrabu mummunai da nasara, jarraba kyakkyawa kenan, shine liyubinal mu'minina minhu bala'an hasana. A cikin musulmai ba wanda ya shahada sai mutum 10 kadai, su ne suka yi shahada. Kaga wannan taimakon Allah kenan bisa ga ka'idar kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Sai wannan ya zama aya kan cewa ashe in muka tsaya don Allah, muka tsare dokar Allah, ƙarfin mai ƙarfi ba zai iya ci nasara akan mu ba. Domin yadda ake yakar musulunci yau shekara 1000 da wani abu ana yakar musulunci. A dukkan ƙasashen musulmai babu wata ƙasa da take mallakar makamashi na nukiliya ba sai Pakistan a kwana-kwanan nan. Duk ƙasashen musulmai, duk inda ake da makamin nukiliya, wato ainihin ƙasa ce wadda ba ta musulmai ba. Duk inda ake da atomic bomb ba ƙasa ce ta musulmai ba. Duk inda zaka ji ana kidayar soja miliyan 1 zuwa sama, to ana magana ne akan America ko Japan ko India ko China ko Rasha, miliyan 1 zuwa abin da ya sama. Amma ba wata ƙasar musulmai da take da sojojin da suka kai miliyan 1. To kaga amma tare da haka ana ta yakar musulunci da makamashin nukiliya da ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya da United Nations da wacece wacece Security Council da waye da zalunci da komai, amma har yanzu musulunci da Turai da America shine addini number one wajen yaɗuwa. Ba addinin da ya fi shi karbuwa. Yo ai wannan kadai ya isa ya ba da shaida cewa addinin Allah ne. A yaƙe shi da kuɗi, a yaƙe shi da tattalin arziki, a yaƙe shi da ƙarfin soja. Wanda yake kiristanci ya yaƙe shi, wanda yake yahudanci ya yaƙe shi, yan addinin Buda su yaƙe shi, masu bautar shanu da masu bautar bera a ƙasar India duk su yaƙe shi. Amma har yanzu ko musulunci na nan ƙara ƙarfi ke ƙara yaɗuwa ke. Duk inda aka ce ƙasar kaza ne na ɗaya, sai a ce ko musulunci ne na biyu. In musulunci bai zama na ɗaya ba a ƙasa, to zai zama shine na biyu. Ka duba ka gani, duk inda a ce a America kiristanci na ɗaya, dole musulunci ne na biyu, yahudanci bai zama shine na biyu ba. A Ingila kiristanci na ɗaya, musulunci na biyu. Idan ka koma Japan kuma, wato sai a ce addinin Buda na ɗaya, kiristanci bai zama na biyu ko musulunci kuma na biyu. Idan ka je China kuma, duk tsayarsu addinin Buda na ɗaya ko musulunci na biyu. Duk inda ba musulunci ba, ko dai ya zama na ɗaya, wato ba zai zama da wuya ya zama na uku, sai ƙasashe kaɗan kaɗan daban-daban. Wanda ke nuna ƙarfinsa kenan. Ba da ƙarfin nukiliya bai ke yaɗuwa, ba da ɗaurin gindin Majalisar Ɗinkin Duniya bai ke yaɗuwa. Addini ne da yake yaɗuwa da agajin Ubangiji. Wallahi inda musulmi za su zama gaske da ya kamata su zama ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, to da babu wata ma magana gaba ɗaya ma yanzu a nan duniyar nan. Da wata magana ake daban, amma ragwancin mu ne ma yasa muke ganin kaskancin da muke ciki. Wato mun kasa mu wakilci musulunci cikin maganganun mu, cikin ayyukan mu. Wato wani ma yana jin kunya da ce shi musulmai ne, ko wani dan siyasa yana jin kunya da ce shi musulmi ne, wani dan kasuwar yana jin kunya da ce shi musulmi ne, wani dan boko yana jin kunya da ce shi musulmi ne. Su kuma na soja da kwamishinonin yan sanda da darakta darakta na SS Gaba da hankalinsu da shekarunsu da komai, sun cire hularsu sun ajiye, wani yaro a gaban su fada ɗan shekara 30 yana faɗa musu me za su ci.
Su waye? Su ne.
Amma mu kuwa idan ka zo masallaci sai ku ga ku ne waɗannan matasa, sai ga waɗannan matasa wanda yake ya isa a faɗa ba yana jin nauyin a gan shi a masallaci, sai waɗanda suke kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya arzuta mu da su, su ne waɗanda za a gansu a masallaci, dattijai haka ko waɗanda suke ma'aikatan a yanzu ko waɗanda kaza, amma su kuma nasu suna gaba. To ya wannan yana nuna kamar baka yadda ba kai kanka da addinin ka kenan. Wannan ita ce matsalar da muke ciki. Zalikum wa anna Allaha muhinu kaidil kafirin.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Zalikum, abin da ya faru din can a baya na yadda Allah ya kaddara cin nasarar mummune suna yan kaɗan akan kafirai duk da yawansu, da yadda aka fara da fito na fito, ɗaya a nan, ɗaya a can, ɗaya a nan, ɗaya a can, ukun nan suka gama da ukun can, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya jimki kasa jimki ɗaya ya watsa duk ta shiga idanunsu. Zalikum, hakan duk ya faru ne a gaban idonku. Wa anna Allah muhinu kaidil kafirin, dan Ubangiji ta'ala mai raunana kaidin kafirai ne, mai raunana dabararsu da makircinsu ne. Duk makircin da suka yi Allah zai warware, duk kullun da suka yi Ubangiji ta'ala bai zaba su nasara ba. Sai kuma Allah ce in tastaftihu, idan har kun nemi agaji ku kafirai, faqad ja'akum al-fatuhu, to ai agajin ya riga ya zo. Wa in ta'udu wa in tantahu, in kuwa za ku daina kafirci, fa huwa khairul lakum, to shi fa alkhairi a gare ku. Me yasa aka ce in kun nemi nasara to nasarar ta zo, in kun nemi agaji yawa agajin ya zo? Lokacin da suka fito daga Makka akan hanyar zuwa Badar, Abu Jahal ne wai ke yin addu'a, shi da ire-irensa, ya daga hannu yana cewa Allahumma ayyuna kana aqta lirrahim wa atana bima lam na'rif fa ahinhu al-ghada. Yace ya Ubangiji, duk wanda ya haifar da yanke zumunci a cikin mu, ya kawo mana abin da ba mu sani ba iyaye da kakanni, ya Allah ka gaggauta halakar da shi. Kamar da Allah ya suna addu'a kenan. Sai Allah ce in tasabtu, in dai kun yi addu'a to ga addu'an nan ta ci. Waye ya fi kowa yanke zumunci? Ku da kuka kori annabi daga garin Makka da sauran mutane, ko ƙwace dukiyarsu, ko gaje gidajensu, suka je Madina suna bakunta, ku kuka yanke zumunci, ko kuma shi kawai dan ya zo ya ce ai addinin da ba naku ba? Kaga shi fa bai ce da ƙarfi zai hana ku naku ba, hasali ma ta aka yi lakum dinukum, kuna zaune gari ɗaya, kuka ce ku ku yadda ba sai ya bar garin. Sannan wa atana bima la na'rif, wai ya zo musu da abin da ba su sani ba. A'a, menene abin da ba ku sani ba? Tauhidi shine sabon abu ko shirka ne sabon abu? Tauhidi fa ita ce fitra da Allah ya halitta mutane akai, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Shirka ita ce bakwar abu, ba ku ko kawo sabon addini ba. Duk mai shirka da bid'a shi kawo sabon addini, amma mai tauhidi da sunna shi yake kan asali da Allah ya halitta mutane akai. Dan saboda haka sai addu'ar ta faɗa kansu, faqad ja'akum al-fathu wa in tantahu fa huwa khairul lakum. In za ku daina abin da kuke yi na kafirci ko to shi zai fi muku alkhairi. Wa in ta'udu na ud, in kuka sake komawa kan barnar ku, to za mu koma wajen mu umarci annabi ya yake ku. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an, yawan ku ko ƙungiyar ku ba za ta wadatar da ku komai ba, walau kasurat ko ta yawaita. Wa anna Allah ma'al mu'minin, lalle Allah ta'ala yana tare da mu'minai. Ya ƴan uwa, a nan ya kamata mu tsaya. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala a farkon lamari da ƙarshen lamari. Muna gode masa, muna yaban shi yabo da baya da iyaka, muna yi masa godiya, godiya da ba ta da iyaka, a bisa ga abin da ya ni'imta mu da shi na ganin ƙarshen wannan darasi na wannan shekara ta 1426 a cikin wannan.